To yanzu dai gashi mu dai mun fara namu. Kaga dai yanzu mun je ofishin CAN, ƙungiyar Kirista na Arewa, na duka Arewa gaba ɗaya, kuma mun zo Jama'atu Nasril Islam gaba ɗayan mu. Mun nuna cewa babu wani abu a cikin addinin Musulunci ko na Kirista wanda ya ce sai mun yaƙi juna. Mun nuna muhimmancin mu yi maganin wannan fitinan da kanmu kafin wasu da ke waje masu cewa mu za mu zo mu nuna muku yadda za ku zauna. Wanda duk ya shigo ya ce maka zai gyara Najeriya, in ba ɗan Najeriya ba ne, ƙarya yake yi, akwai abin da yake nema. Muna fata abin da muka yi yau wasu za su gani su ma su yi sha'awa kuma a koyi abin da muka yi.
To ta yaya za ku
Za a iya cewa ziyarar ku ta farko ofishin CAN da kuma jama'a, ina hikimar yin haka?
Mun je CAN saboda ga an kusa da Kirsimeti, muka ce musu kuna yin bikin ku na Kirsimeti ku Kiristoci, Allah ya sa a tashi biki lafiya. Mun zo wurin Jama'atu Nasril Islam saboda su ma suna wakiltar Musulmi. Mun gaya musu abin da muke, sun san abin da muke yi, sun ba mu hadda wakili. Mun zo mu ƙara jaddada wannan ƙungiya ta Musulmi da Kirista, mu ƙara nunawa, kuma sun ƙara jaddada mana ba mu keta haƙƙin Musulunci ba, ba mu ci mutuncin Kirista ba. 'Yan Arewa ne mu, idan ba mu gyara yadda muke zama ba wanda zai gyara mu.
Ta yaya kake ganin wannan ƙungiya taku za ta shawo kan matsalolin tsaro da tattalin arziki da yadda koma baya yake a arewacin Najeriya? Ganin akwai wasu kungiyoyi da dama da suke ta fafutuka irin haka, amma har yanzu za a iya cewa ba a cimma nasara ba.
To mu dai mun san a da gaske ne an yi ba a cimma nasara ba. Niyyarmu mai kyau ne kuma Ubangiji yana son niyya mai kyau. Na biyu, mun jawo irin mutanen da da an gani an san cewa ba muna yi don kuɗi ba ne, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba wani abu muke nema ba. Mun hango mummunan ɓanna ne da wannan rabe-raben yake mana, da na addini da na harshe a Arewa. Idan da an yi kuskure, muna nan muna nazari akan me irin kuskuren da suka yi mu gyara. Amma mu dai ba za mu zauna kawai. Allah ya albarkace mu, mun yi karatu, muna da ilimi, mun san inda matsalolin da suka fito, kuma mu zauna mu shigo ba. Ba zai yiwu ba. Shi yasa da muka fara kuma mu yi ƙungiya ta Musulmi kawai ko ta Kirista ba, muka ce mu zo tare gaba ɗaya. Mu gani ko idan wasu Musulmi da Kirista sun gani, kila su ma za su koya.
Yau na samu karɓan ko kuma na samu karɓan baki, yan uwa, abokanai, makwabta daga bangarori daban-daban na arewacin Najeriya, wanda muka ba wa kanmu suna a kungiyan sada zumunci ko kuma yin sulhu na Arewa. Arewa a shekarun da sun wuce ta samu rarrabuwan kai, ta samu tashe-tashen hankali da yawa wanda kowa yana hushi da wani. To mu muna koyar da maganan Allah. Bible ya nuna mana babban aikin da Allah ya ba mu shine na yin sulhu. Sulhunta mutane ga Allah ko kuma sulhunta mutane ga juna. To idan wani ya ce kai, me yake kawo fitina, me yasa har akwai rashin jituwa tsakanin mu, mu zo na mu yi sulhu. In kai ka san Allah, za ka yarda da zaman. Domin yin sulhu shine mafi alheri ga dukkan mu a Arewa. Idan wasu ne dama sun cusa ra'ayoyin domin a yi fitina, to kagan ƙaryansu ya kare. Tunda muna so mu zo na tare mu gyara abinmu. Shi yasa ina yin kira ga duk wani ɗan Arewa, da matashi, da babba, da mata, da yara, da wanda sun zama malamai, da 'yan siyasa, kai kowane irin abu kake a Arewa, to zamanin fitinan nan ya gama. Mu yarda mu haɗa kai mu gina Arewa. Domin ba mu gina Arewa, dukkanmu ne za mu cutu. Idan wuta ya tashi yau a Arewa, baka da inda za ka je. Ni nikan ga mutane da su sani, in na je wani guri a ƙasar nan, duk da yadda dai ina ibadan coci, ba za a yarda da ni ba. Haka ma kai ma dan Arewa, in ka je wani guri a ƙasar nan, duk da yadda kake so ka nuna kana musulunci, ba za a yarda da kai ba. Gidanka shine nan. To in ba mu yarda mun haɗa kai ba, muna lalace rayuwarmu na yau, muna lalace jin daɗin da yaranmu da jikokinmu za su yi. Shi yasa mu ƙungiyar Kirista mun yi na'am da bukatan da ke akwai na yin sulhu. Mu zauna tare, ka gaya min inda na yi maka laifi baka ji daɗi ba, ni man gaya maka inda kai baka ji daɗi ba. Idan na gane ka gane, sai mu tuba wa juna, sai mu gyara gaba, domin ba za mu ci gaba da haka ba. To shi shugabanmu wanda ya jagoranci wanda suka zo, mun taya shi murna, mun kuma godewa duk wanda suka zo. Na faɗa wani abu a cikin ɗakin taro, na ce na lura akwai mutane da yawa da sun fito daga North East, daga Borno, daga Taraba da sauransu. To ana son Arewan ba na Kaduna kawai ta zauna lafiya ba.
Muna son Arewan ta zauna lafiya a Kaduna, ta zauna lafiya a Sokoto, ta zauna lafiya a Kebbi, ta zauna lafiya a Katsina, Kano, har Borno, har Yobe, har Gombe, har Adamawa, har Kogi, har Kwara. Idan ko ina an zauna lafiya a Arewa, to 'ya'yanmu za su ji daɗi, domin Allah ya riga mana albarkan alherin ƙasa da alheri na wadata a cikin ƙasarmu. Kada mu yarda fitina ya hana 'ya'yanmu jin daɗi.
To me kake gani ya bambanta wannan yunkuri na yanzu da saura da aka yi wanda ba a samu nasara ba?
Eh, a ba wai ba a samu nasara ba. Gaskiyar da ke ciki shine dole ne mu gode wa wanda suka yi a da. Da ba haɗa kai da sun yi a da ba, wallahi da fitinan ya wuce abin da muke gani. To amma bambancin na yanzu shine a wannan tafiya na yin sulhu akwai CAN a ciki, akwai JNI a ciki, akwai Arewa Consultative Forum a ciki, akwai Northern Elders Forum a ciki, akwai kowane ɗan Arewa a ciki. Ana wakilcin juna a yi tattauna. Amma ka gani idan an je Northern Elders Forum, mai yiwuwa CAN ba ta gurin. Idan an je Arewa Consultative Forum, eh, mu yan Arewa ne, amma mai yiwuwa ba mu je a sunan CAN ba, mun je a sunan yan Arewa ne. To ma a wannan mun lura da kowane ƙungiya da take fada a jiya Arewa. Mun ce zo, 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 zo. Har yanzu fa ba mu gama kawo duka mutane ba. Mun fara ne domin tafiya da za a fara mutane biyu suna iya fara, ƙarshen a gama da mutane 100. To wannan tafiyan Allah ya so ya yarda duk wata ƙungiya da take zaman kanta da take son ci gaban Arewa za mu gayyace ta mu yi wannan tafiya tare domin mu gyara matasa, mu gyara tsofaffi, mu gyara mata, mu gyara kowa da kowa. Abin da muke so shine Arewa ta dawo yadda mun san ta jiya. Ana zuwa makaranta tare, ana girma tare, ana ci gaba tare. Abubuwan da sun bambanta mu, idan ana fake da addini ne, to yanzu da addini za mu yi amfani mu gaya wa mutane masu fake da addini nan karya suke, ba gaskiya suke ba. Idan ana fake da wata al'ada ne, da al'ada za mu yi amfani mu ce ba daidai ba ne. To idan duka muryoyin nan sun zo guri ɗaya, kaga za a samu bambanci. Amma kada mu manta shukin da an yi da ba banza ba ne, ita ma tana da ribanta. Adalin da yasa shi yasa yau mun gane buƙata mu zo. Da ba su yi wannan shuki ba, wallahi ba za mu gane bukatan ba. So kada wani ya tashi ya ce ai mu ne kada mu iya, a wanda sun yi jiya wallahi sun iya ma fiye da mu, amma sun yi daidai abin da sun sani, sun yi daidai abin da sun gane. Yanzu mu za mu gina ne inda suka tsaya.
To sako ne na rashin jin daɗi babu shakka, domin da ba haka ake ba. Da ana zaune ne cikin 'yan uwantaka da kuma kyakkyawan maƙotaka da taimakekeniya da kuma zaman lafiya. To a cikin tafiyar sai aka samu tasgaro. To yanzu lokaci ya yi da aka fahimci haka. Dama in ka fahimci cewa kana da rashin lafiya, to kusan ka samu magani. To yanzu an fahimci akwai rashin lafiya cikin zaman, yanzu za a yi magani. Kuma in Allah yadda za a yi magani don mu zo mu zauna tare. Ba wani wanda zai zo ya warware mana wannan al'amuran sai mu ya mu ba. Ba wani mutum da zai zo, maƙwabta muke tare, muka yi makaranta tare, aka yi abubuwa. Don haka mu dawo da wannan, kowa ya addininsa, kowa ya irin harkokinsa, ko mu haɗa kai don mu ceci al'ummanmu baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya.
Irin wannan ƙungiyoyi za su taimaka wurin farfaɗo da Arewa ta da?
Ai yana da matuƙar muhimmanci. In ka dubi wannan ita ƙungiya ta wato sasanci, wato haɗakar ƙungiya wacce take da manufar sasanci ga al'umma Arewa, wannan abu ne mai matuƙar kyau. Ka dubi manya-manyan malaman addini na Musulunci da manya-manyan malaman addini na Kirista da aka zo aka haɗu kuma aka ziyarce su a can wato shalkwata ta CAN ta Arewa, sannan aka ziyarci kuma Jama'atu Nasril Islam. Wannan babbar alama ce. Allah zai ba mu nasara.
Amin. Ka yi maganar jawaban Donald Trump kamar wani izina ne za a haɗa kai. Za mu so kai mana ƙarin haske.
Eh, ai ƙwarai da gaske, kusan ya zamanto izina ɗin don mu zo mu dubi cikinmu menene ya ɓaci don mu gyara. A wannan kawai shine ma darasin, kuma in Allah da za a gyara.
Alright, sunan ƙungiyar Northern Reconciliation Group. Kun tuna sati 3 da ya wuce mun zo nan Kaduna mun yi magana, kuma magana da Hausa. Kuma duk musulmai ne sadda muka haɗu ɗin. Lokacin Trump ya ce zai kawo ma Najeriya Arewa hari, duk kowa dai ana zaune ɗarɗar. Muka zo muka yi magana da Hausa a musulmai duka. Sannan da muka koma Abuja, dama makasudin cewa Arewa fa mu za mu yi kanmu magani. Muka ƙara bunƙasa ƙungiyar nan da musulmai da Kiristoci na Arewa. Muka zo muka taru kuma muka yanke shawara cewa mu zo Kaduna yau.
Mu zo Kaduna, mu je mu ga babban headquarter Christian Association of Nigeria ta duk jihohin Arewa 19. Sannan daga nan kuma muka je Jama'atun Nasril Islam. A babban headquarter Kristocin Najeriya na Arewa, CAN, mun ga chairman ɗinsu, Reverend Hayab. Reverend John Hayab yana cikin wannan ƙungiyar ta Northern Reconciliation Group. Ya tara shi ma fastocin shi da Reverend Fathers ɗin shi, muka gaya masu makasudin wannan ƙungiya kuma me yasa muka zo wurin. Muka gaya mashi cewa mu dai tun muna yara, Kiristoci da Musulmai a Arewa muna zaune lafiya. A Arewa mun fi yawan ƙabilu, mun fi yawan al'umma. In kana son ka raba Arewa, ka kawo faɗa tsakanin addinai. To shine muka ce mu fa ba za mu zauna muna gani ba, don mun san abin da wannan Arewa ta yi mana. Ba za mu zauna mu naɗa hannunmu ba ƙiri-ƙiri muna ganin ana raba Arewa don son kai, don kawai 'yan siyasa su samu abin da suke samu. Shi yasa muka yi ɓasa muka tashi. Dan Allah na tuba, shekarun da ya rage mana a duniyan nan ba za mu bari Arewan nan da aka ban mana ba, Arewan nan da muka ci gajiyarta, mu ban ma 'ya'yanmu Arewa wanda tana rarrabe tsakanin addinai, wanda ko addinin Musulunci mun san an ce lakum dinukum waliyad din, kowa ya addinin shi. Babu inda a Ƙur'ani ko hadisi aka ce Krista, aka ce wai Krista mu ƙi su, ko kuma a Bible babu inda aka ce a ƙi Musulmai. Saboda haka dole mu ɗauke mu dattijai mu zo mu ce kai, wannan fa ba za mu zauna muna gani ba. Shi yasa muka zagaya muka je muka ga shugabannin Christian Association of Nigeria na duk Arewa, wanda yana cikin wannan ƙungiyar, Reverend Hayab. Muka yi mashi ziyara, sannan ya bi mu muka je wurin Professor Khalid, shine Secretary General na Jama'atun Nasril Islam, daga can muke, wanda mutum ne wanda a Jos ya tashi, makarantocin Krista ya yi. Saboda haka duk ya san zama da cuɗayya da zamantakewa da muka tashi da shi tsakanin Musulmai da Kiristan a Arewa, wanda yanzu ake son a raba mu, a ce wai mu wai maƙiyan juna ne. Mun fito mu gaya ma al'umma cewa su ga gaskiya, cewa mu ba mu yarda da abin da 'yan siyasan nan suke so su kawo mana ba, su raba al'ummarmu. So makasudin wannan ƙungiyar kenan, Northern Reconciliation Group, mu haɗa kanmu tsakanin Musulmai da Kiristoci na Arewa kamar yadda muke zaune da.
Farfesa, akwai ƙungiyoyi da dama da suka shafi abin da ya shafi Arewa. Kun janyo shi su a jiki ko sabuwar tafiya ce, ko duk wanda yake da ƙungiya Arewa zai shigo ne domin a gyara gaba ɗaya?
Wannan ƙungiyar, kafin ma mu fara, sai da muka haɗu tsakanin Kiristoci ɗin da Kirista da Musulmai. Aka je Northern Elders Forum, ku kawo mana mutum ɗaya. To cikinsu kuma akwai mai baki da ya mai magana da yawun ita ƙungiyar, Professor Abubakar Jidere, shine spokesperson na Northern Elders Forum, yana ciki. Sannan muka je wurin Arewa Consultative Forum, su ma su ba mutum ɗaya, su ma mai magana da bakin wannan ƙungiya Arewa Consultative Forum, Professor Tukur Muhammad Tukur Baba, yana cikin wannan ƙungiya. Sannan of course mun je wurin manya-manyan Kiristoci da manya-manyan Musulmai su kawo mana mutane. Kuma muna son mu ce mu ba ƙungiya ba ce wanda ke wani hamayya da wata ƙungiya. A'a, wa'annan ƙungiyoyin da na gaya maka na Krista da na Musulmai suna aikinsu, kuma suna aikinsu sosai. Mu muka ce a samu ƙaramar ƙungiya wadda za ta haɗa kan Musulmai da Kiristan a zazzagaya a ga manyan mutane. Yanzu mun fara da wayannan ƙungiyoyin, Jama'atun Nasril Islam da kuma Christian Association na Najeriya na duk jihohi 19. Za ka ga mu wurin manya-manyan malamai, za ka ga mu wurin manya-manyan sarakunan Arewa. Wato jama'a su ga cewa ga Musulmai da Kiristoci dattijai suna tare, Suna magana, suna cuɗanya, shi da kanshi yana gwada cewa lalle wannan rarrabe-rarrabe da ake son a kawo mana, wannan rarrabe-rarrabe na 'yan siyasa ne, bai kamata al'umma su yarda da shi ba.